Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, an dawo? Eh, na da. Ina yaran nan suke ne? Sun tafi makaranta, amma duk inda suke suna kan hanya.
Salamu alaikum.
Zancen banza, zancen wofi, ni za ka gaya maganar banza a garin nan? Su malam liman ne mana, wai ana suna lalata yaran mutane, sai ne ma mana, in banda sa ido da gulma irin nasu, ai na ruwansu, ai zamani ne, ko? Ai ba su da aiki kullum. Ai ba su da aiki kullum. Ai ba su da aiki. Kullum sai wa'azi ne da wasu manyan littattafan su da wa ake ce musu sarautar da wasu lawai.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. An kun dawo? Eh, an mun dawo. An mun dawo. Malam liman ma yana gaishe ka.
Kai, ina amsa, malam liman yana ƙoƙari. Zan samu lokaci da in je in gaishe shi. Sai dai mu ce Allah ya saka da alheri.
Amin babba. Kuma ya za in tashin kawo muku abinci. Kai, kamar kuke sai yunwa nake ji.
Kai a titi.
Kai na wuce ga yarinya nan ta to mutum mata dukan ƙwace kuɗi. Ka yarda fyaɗe za mu yi mata. Abin nan kai yayi yawa, ga mari ga tsinka da ga a kan ba ka iya maka tashi ka ufe in ma Allah ka mai ka je masallaci kai. Ni fa kawan haushi ba. Ayya da ragewa. A saidan mu. Ke mai yan kuka nan kullum. Nawa nawa ne? Shiga daga cikin nan. Ba siyan mana ba tashi a uje.
A ni ko me zai hana?
Garin naka za a ringa ƙwatar kuɗi da ƙwaya, ana zara ƙarfe, ana yi wa mata fyaɗe.
Ƙarfe?
Eh, Allah ya taimake ka.
Su waye kuma a ina ne?
Ɗan gidan Malam Jatau ne da ɗan gidan Malam Tani a nan kwana ƙolin da ake zubar da shara. Allah ya taimake ka, za mu ɗau mataki. Allah ya taimake ka, ƙara ma tsawon rai. Dama sace-sace da kwace-kwace sun yawa garin nan. Allah ya taimake ka, insha Allah za mu ɗau mataki.
Na gaba.
Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. الدرس الأول.
Darasi na ɗaya.
هذا.
Wannan.
هذا بيت.
Wannan gida ne.
هذا مسجد.
Wannan masallaci ne.
هذا باب.
Wannan ƙofa ce.
هذا كتاب.
Wannan littafi ne.
هذا قلم.
Wannan alƙalami ne.
هذا مقطع.
Wannan mabuɗi ne.
هذا مكتب.
Wannan teburi ne.
هذا سرير.
Wannan gado ne.
هذا كرسي. هذا كرسي.
Wannan kujera ce.
الحمد لله.
Masha Allah.
أعوذ بالله الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث التاسع. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Hadisi na tara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
لا يدخل الجنة إلا رحيم.
Ba mai shiga aljanna sai mai jin kai.
رواه البيهقي.
Baihaƙi ne ya rawaito wannan hadisi.
الحديث العاشر.
Hadisi na 10 daidai.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
ويل لمن لا يعلم.
Azaba ta tabbata ga wanda bai neman sani ko bai neman ilimi.
رواه أبو نعيم.
Abu Na'im ne ya rawaito wannan hadisi.
الحديث 11.
Hadisi na 11.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
ويل لمن علم ثم لا يعلم.
Azaba ta tabbata ga wanda ya sani kuma bai yi aiki da shi ba.
رواه أبو نعيم.
Eh, Abu Na'im ne ya rawaito wannan hadisi.
الحمد لله على كل حال.
Masha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
باب فرائض الوضوء.
Babin da zai maka magana akan farillan alwala.
وسننه.
Da sunnoninta.
وفضائله.
Da mustahabbanta.
أما فرائض الوضوء.
Amma ya ce farillan alwala guda bakwai ne. Yin niyya.
عند غسل
Wanke fuska.
وغسل اليدين.
Da kuma wanke hannuwa.
إلى المرفقين.
Zuwa marafiƙai.
ومسح جميع الرأس.
Da wanke da wa gasal jami'in ra'asi wa masu jami'in ra'asi, da shafar dukkan kai.
وغسل الرجلين.
Da kuma wanke ƙafafu.
إلى الكعبين.
Da zuwa ka'abai.
والفور.
Da kuma gaggautawa.
والندب.
Da kuma cicciɗawa.
Allah ya saka da rai lamari.
Ka fara mana.
Shiga daga cikin nan. A siye fa za mu ba kyauta za mu ban ba za su siyan mana ba ta ga uku.
A ni ko bai zai ya siya.
Ba kun ba shi abinci ba? Allah
Yau za mu fita kame can kwana koli akwai ba ta garawa da in Allah ya yarda za mu kama shi. In mun fita da kai da kai da ke za ku fita baya da kai da kai da kai da ni za mu fita gaba. Kuma dan Allah dole ya fita ya addu'a.
Malam, har yanzu yarinyar nan bata dawo daga tallan nan ba, ko lulluɓi na zan sa na bi bayan ta ne.
Hawa ke kuwa sai ka ce karamar yarinya, daga jiya sai bayan magariba ta dawo, shekaran jiya kuma sai bayan isha ta dawo.
Haka ne malam.
Wai na sauran yaran da suka tafi ne?
Ai na rabon shi da gidan nan yau kwana 4. Shi kuma kwazar rabon shi da gidan nan yau wata 1. Na ji ma an ce ɗan zuƙe-zuƙen nan yake.
To lokaci ne ai za su daina.
Ni ce fa. Ke na ɓaɓɓarar da ke ni ban san ki ba. Kai yaya ni ce fa ƙanwar Kalali. To kawo kuɗin ki keke kuma kin je ta.
Kada
Babba ina kwana ina gajiya. Lafiya da za ku tafi makaranta ne? Eh za ku eh babba. To Allah muku albarka an kun je ku gaishe mun da malam. Ga wannan gudu. Ga wannan gudu. Ga wannan gudu. Yi wa iyaye na addu'a. Eh babba.
Ga ta nan
To Allah ya muku albarka kula da karamar.
Tsaya mu gama wannan.
Ka je wajen liman ka kira ina gaishe shi. Ya bani lokaci akwai wata magana zo mu tattauna.
Gafaran kare masu aikin Allah. Ranka daɗe ne ya aiko ni. Yana cewa ka ba shi lokaci zai zo ya tattauna da kai da wannan da ba shi shi kaɗai ba da al'umma gabaki ɗaya za su zo kowa ya yarda.
Shi kenan ba matsala, ka gaya masa gobe Alhamis ya zo ba abin da ake.
Yaran kai daɗe.
To shi kenan. Ba a ji. Baya fitowa. ‘Ya'yan suwa. ‘Ya'yan suwa.
‘Ya'yan su waye?
Wannan ɗan gidan Malam Tanimu ne, wannan kuma ɗan gidan Malam Tanko, wannan kuma ɗan gidan Malam Tanimu.
To abin da ya kamata a ɗauke su a je a musu hukunci kamar yadda doka ta tanada.
To Allah ya ƙara ma tsawon rai.
Amon kwali.
Sannu da zuwa fa, ga wuri nan ka zauna fa. Me yake Allah gobe bayan an idar da juma'a da Allah a yi kuɗuba saboda yanzu mutane sace da sace ya yi yawa. To ranka ya daɗe, insha Allah za a yi kuɗuba.